Ana dai ci gaba da ragargazan 'yan bindigan da suka jima suna addabar yankunan ƙasar, musamman ma dai yankunan arewa. Halin da ake ciki da yanzu dai, rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun ɗauki ɗamaran kakkaɓe duk wani 'yan tada ƙayan bayan da suka hana ƙasar zama lafiya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyon irin gagarumin nasarar da rundunar sojojin sama ƙasar ta Najeriya suka samu wurin tarwatsa maɓoyar kasuwar goma ɗan bindiga da ya jima yana addaban yankunan jihar Katsina, Zamfara, wanda ya kira da suna Boss. Ku ji irin yadda rundunar sojojin Najeriya suka ragargaza maɓoyar nasa da kuma kashe wasu manya-manyan kwamandojin nasa. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, na so don Allah da ku tsaya tsaf domin sauraron wannan kyakkyawar rahoton irin yadda rundunar sojin suka samu gagarumin nasara gurin daƙile hararen ta'addancin da ke addaban ƙasar da kuma kawo ƙarshen Boss. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, na so don Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A bisa alamu dai ƙarshen 'yan tada kayan bayan da suke addaban ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan arewa, a bisa alamu dai ta'addancin ya fara zuwa ƙarshe, duba da irin gagarumin nasarar da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu wurin kashe wasu tarin 'yan bindiga. Haka zalika a yankin Borno suka samu nasarar kashe wasu dubbannin 'yan Boko Haram har da kasuwar gwamnan shugabansu wato Madu. Haka zalika rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar shege kasuwar goma ɗan bindiga wato Abdulkarim Lawan, wanda ya kira da suna Abdulkarim Boss, wanda dai shine kasuwar goma ɗan bindigan da ya jima yana addaban mutane musamman ma a jihar Katsina game da sace-sace. Hatta harin da aka kai wa ayarin motocin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari a jihar Katsina, Abdulkarim Boss shine dai so kai wannan mummunar farmakin. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin labarai masu daɗi irin gagarumin nasarar da rundunar sojojin suka samu akan 'yan tada ƙayan baya da suke addabar ƙasar. Jim kaɗan dai bayan da 'yan bindiga da 'yan ta'adda suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma addaban mazauna Najeriya, musamman ma a yankunan arewa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A cikakkun rahotannin, rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar kashe wani kasuwar goma ɗan fashin daji wato Abdulkarim Boss da mutanensa akalla sama da 27 a ƙarshen makon da ya gabata, bayan ɓarin wuta da wani jirgin yaƙi ya yi akan maɓoyar 'yan tada ƙayan bayan. To dai bayan wani ɓarin wuta da jirgin yaƙin rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta zazzagawa maɓoyan 'yan tada ƙayan bayan wato 'yan fashin dajin da suke addaban yankunan arewa da sace mutane da buƙatar a basu kuɗin fansa. Abdulkarim Lawan, wanda aka fi sani da suna Abdulkarim Boss, an jima ana farautarsa kafin a hallaka shi a wannan lokacin. Hare-haren sama da sojojin suka kaddamar na zuwa ne ƙasa da mako guda da shugaba Muhammadu Buhari ya tattauna da manyan hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya da suka yi alkawarin kawo ƙarshen matsalolin tsaron a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wato dai wannan gagarumin nasarar ya samu asali ne jim kaɗan dai bayan da shugaban ƙasar ta Najeriya ya fusata da kuma wasu dubbannin al'umma na Najeriya gami da wasu shugabanni na Najeriya da kuma masu faɗa a ji, duba da yadda 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma gallazawa mazauna yankunan arewa da kuma irin kashe-kashen da ake a faɗin ƙasar ta Najeriya. Tuni dai rundunar sojin suka fusata domin su ma su tabbatar da duniya cewa fa su ma dai jarumai ne, kawai dai wasu abubuwa ne ake dakushe su, shi yasa duniya suke musu ganin ragwaye da kuma sun kasa. An hallaka ɗan fashin ne a ƙauyen Marina da ke ƙaramar hukumar Safana ta jihar Katsina. Abdulkarim ne ya jagoranci muggan har-haren ta'addanci da dama a yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Sannan Abdulkarim Boss shi ne ya jagoranci kai hari kan ayarin motocin shugaban ƙasar a Daura da kuma mutuwar shugaban 'yan sandan yankin Dutsen Ma a cikin watan Yuli. Wato dai shi ne dai wanda ya kashe mataimakin kwamishinan 'yan sanda a nan garin Dutsen Ma da ke cikin jihar Katsina. Kuma kazalika su ne dai ya jagoranci wannan mummunar farmakin da aka yi wa ayarin motocin shugaban ƙasar ta Najeriya a Daura da Ke jihar ta Katsina a gabanin sallah. Shi ma dai Abdulkarim Boss ba ƙaramin ta'addanci ya daɗe yana aikatawa a doron ƙasa ba. An kuma kai irin waɗannan har-haren sama a maɓoyar 'yan bindiga a ƙauyukan Abuja, kamar yadda gidan jaridar PR Najeriya ta rawaito. A cewar rahotanni, 'yan bindiga da ke maɓoya a dazukan Kaduna da Neja da Zamfara ke haifar da barazanar tsaro a babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya, wato Abuja. Dubunnan al'umma sun yi gagarumin jin daɗi da kuma nuna farin cikinsu, musamman ma akan wannan gagarumin nasarar da aka samu wurin kashe wannan kasuwar goman ɗan bindigan da ya jima yana addaban al'umma. Duba da irin ɓarin wuta da kuma lugudan wutan da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka zazzaga har Allah ya ba su nasarar kawo ƙarshen sa. Haka zalika kuma a jihar Borno, rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun ƙara samun gagarumin nasara wurin kifar da wani kasuwar guman ɗan fashin daji, kuma haka zalika kasuwar guman ɗan Boko Haram, wanda shi ma dai ya jima yana cin karnukansa babu babbaka da kuma gallaza al'umma. Mazajen zakarkarin sojojin ƙasar ta Najeriya ba ƙaramin ƙoƙari suka nuna ba, sun yi nasarar daƙile harin wasu da ake zargin mayaƙar 'yan tada ƙayan baya ne ta ƙungiyar ISWAP a garin Monguno a jihar ta Borno a arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar da Kebo ta tattaro cewa 'yan ta'adda sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 8:30 na daren ranar Juma'a tare da motocin yaƙi, babura da kuma muggan makamai, suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. To dai an rahoto cewa gidan jaridar da Kebul ta tattaro rahoto akan cewa 'yan tada ƙayan bayan dai sun kai mummunar farmakin ne tare da muggan makamai akan kuma motocin yaƙi da babura. Nan take dai suka buɗe wa al'umma wuta kan mai uwa da wabi, babu yaro babu babba. Wani jami'in hukumar tattara bayanan sirri ya shaida wa Zagazola Makama, masani kuma mai sharhi kan harkokin tada ƙayar baya, cewa sojoji sun tarbi 'yan ta'addan suka yi musayar wuta da misalin ƙarfe 11:30 na dare. Rahoto ya nuna cewa a wannan artabu da dakarun sojin ƙasar ta Najeriya da yawan 'yan ta'adda suka sheƙa barzau, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta rawaito. Wato dai a daidai lokacin da zakarikan mazajen sojojin suka fusata, yayin da suka je suka tarbi barin wutan da 'yan tada ƙayan bayan suke zazzaga al'umma. Nan take dai musayan wuta ta ɓarke tsakanin rundunar sojoji da kuma 'yan tada ƙayan bayar. A nan dai aka samu hallakan kashe wasu manya-manyan 'yan ƙungiyar tada ƙayan baya ta ISWAP ɗin. Tabbas dai wannan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya suka samu, duba da yadda suka kashe shugaban 'yan ta'adda, wato Abdulkarim Boss, wadda ya kira da suna Abdulkarim Fata-Fata. Asalin sunansa kuma shine Abdulkarim Lawan, wanda ke cikin waɗanda suka kisa harin da aka kai wa ayarin motocin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Muhammadu Buhari, a Katsina. Wasu majiyoyi sun bayyana kan cewa gaskiya ne da yammacin ranar Asabar ne sojojin saman Najeriya suka kai samame yankin, inda suka ci gaba da fatattaka har safiyar yau. An kashe Abdulkarim Fata-Fata da yaransa takwas a harin. An binne su ne a Marina garinsu da kuma wato a garinsu Marina da safiyar ranar Lahadin nan, wato a jiya kenan aka binne wayannan 'yan tada ƙayan bayan da suke addaban ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, duka-duka a nan ne muka samu nasarar